من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa wannan sallah da muka yi ta zamanto karɓaɓɓiya a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya biya mana bukatun mu zahiran wa batinan. Allah ya yi mana dukkan damuwa, ya ba wa ƙasar mu lafiya da zaman lafiya. Wannan shugabanci, sabon shugabanci da aka fara yi a wannan ƙasa, Allah ya sa ya zama mana alkhairi. Duk fitina da yake cikin wanda zai iya zuwa zai tafi da rayukan mutane, dukiyoyinsu, abin da suke da shi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu gaba ɗaya, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
A taƙaice kuwa, yau za ku ga mun yi babban bako, limamin da ya ja musalla, wato a gashi kamar yadda kuke ganin sa, Sheikh Munir Adam Koza, wanda ɗaya ne daga cikin limamai da suke na masallatan babban birnin tarayya Abuja, wanda shi ma babban limami ne na Juma'a. Ya kawo mana ziyara wannan masallaci na musamman, wanda kuma abin da yake tafe da shi ya sa ya zo ne saboda wani gagarumin taro da aka gudanar da malamai da suka zo daga garuruwa daban-daban, wanda aka gudanar da shi a ƙofar gidan Maulana Sheikh Muhammad Al-Amin Bauchi, wanda wannan taron makasudinsa da abin da taron yake nufi, taro ne na ba wa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Musamman mu a nan garin Bauchi, Allah ya jarrabe mu da wani mutum da yake fitowa yake ƙoƙarin rage kima da daraja ta Annabi alaihi salatu wassalam, da nuna cewa ba a buƙatan taimakon manzon Allah, ba sa so ma ba sa buƙata. Musulmi ne yake cewa baya son taimakon manzon Allah. To wannan virus ɗin da suka fesa ya fara kama zukatan 'ya'yan musulmai.
Sallallahu
To ya zama na malamai suna zuwa daga garuruwa daban-daban, ba don komai ba, don su zo su gwada wa mutane hakikanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a nuna wa mutane manzon Allah shine babban turba. Wanda ya bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to duniya da lahira ya asara, ba abin da Allah zai yi da shi saboda ya rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
alaihi wasallam.
To ga shi Sheikh Munir Adam ko da ɗaya ne daga cikin malaman da suka zo daga babban birnin tarayya Abuja, wanda yanzu muna tare da shi. Shi yayi mana huɗuba, yayi mana sallah, mun samu tabarrukin sa, alhamdulillah. Sannan ga Sheikh Muhammadu Nasir a Ibnu Maulana Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa, wanda shi ma an so a ce wata rana za ku iya ganin sa insha Allah. Mun yi ta roƙon sa ya zo wannan masallaci na wata rana yi mana sallah, amma dai har yanzu ba mu samu ba. Amma muna sa rai insha Allah an karibin zai zo zai yi sallah a wannan masallaci, za mu samu tabarrukin sa. Shi kuma a ɗaya daga cikin manyan limaman Shola Hadi, ba mu buƙata, al-mu'arrafu la yu'arrafu saniya. Wannan duka da mu da su duka bakin sa ne, tun da shi a nan shine ya zamanto wanda yake komai yana gudana a ƙarƙashin sa insha Allah Tabaraka wa ta'ala. A taƙaice, kafin na ba shi Ladi magana, ina son saboda yan uwa kafin su tattashi, a Sheikh Munir Adam Koza zai jefa mana kalmomi ɗaya ko biyu wanda yana da kyau ku ji daga bakinsa, musamman akan abin da ya shafi girman manzan Allah. Jama'a ne da yaudarar ku, ana raba ku da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sunan tauhidi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akan kullu bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a cikin wannan ‘yan uwa masu albarka, kuma a munasaba mai albarka. Wato zamani ne ya zama wani iri. Ba dan da zamani ya zama wani iri ba, da da wahala a ji wai yanzu musulmi ana gardama da shi akan darajar manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai wani abu daban ake nema, amma abin da ya kawo mu nan abu guda ɗaya ne. Na daɗe ina faɗin wannan magana. A baya ga dattawa waɗanda sun haife mu, wasu sun yi kakanni da mu. In na faɗa sun san haka, waɗanda suka zauna da dattawa masu ƙananan shekaru irina wanda sun zauna da dattawa sun san wannan abin da zan faɗa. Al'ummar musulmi a da ta biyo layin da duk unguwa in aka ce maka wannan Alaramma ne a unguwa, wannan malami ne a unguwa, wannan liman ne a unguwa, to in wani zai koma a bayan fage ya faɗa masa mummuna magana, 'yan unguwa za su ga kamar ya halaka saboda ya taɓa malamin unguwa. Wannan malaman unguwar suna da wani babban malamin su da suke ɗaukar karatu, haka suke girmama shi cikin taka tsantsan. To a haka malamai saman su akwai wata martaba da ake cewa waliyai, saman su sahabbai, sai saman su manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saman sama.
To A wannan tarbiyyar, tunda muka fahimci daman musibar al'ummar musulmi za ta zo nan. In ka lura, kamar Annabi alaihi salatu wasalam yana cikin wani matsayi, sai aka kawo matsayin sahabbai aka zagaye manzon Allah da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sahabban nan sai aka kawo waliyai aka zagaye sahabbai da su. Su waliyan nan aka martaban malamai aka zagaye wannan waliyan da su. Sai ya zamana ba za ka iya cin mutuncin waliyai ba sai ka keta alhurman malamai. Ban san ko an gane misali na ba. Ba za ka iya cin mutuncin sahabbai ba sai ka keta alhurman waliyai. Ba za ka iya taɓa janabin manzan Allah ba sai ka keta duka wannan alhurmar. Da aka zo aka ce target ɗin da ake so a kai al'ummar musulmi dan a kafirta su ba sani ba shine a kai su taɓa janabin manzan Allah. Sai aka ce a'a, yadda musulmi malamin unguwansu ma ba sa renawa, ya za a kawo musu rena manzan Allah zama ɗaya su ɗauka? Kaga ba zai yi ba. Dan me ya yanzu ya za a yi wannan ajanda ta samu wurin zama? Sai aka fara da ku rena malaman unguwarku. Sai zamana an fara wa'azi yana cewa to ai su ma malaman ba su iya fatiha ba. In sun zo suna cewa wallan ralina. Dan Allah ba haka aka faro karatutukan ba? Duk sai aka rena malamai a unguwa. Kaga gate na farko an yi me? An kusa shi. Da haka gama da malaman unguwa sai aka dawo ana cewa waliyan na duk yan damfara ne, duk karamomin ƙarya ne, duk mushrikai ne. Dan Allah ba haka aka yi ba? Aka gama da wannan da'irar ta waliyai sai aka faɗa kan sahabbai. To ka faɗa min, a da in ka jefo mashinka da'ira ta farko zai taɓa shine malamai. Da aka tube su, yanzu in ka jefo mashi ina zai dira? Da'iran waliyai. Su ma sai aka lalata masu daga zuciya. Yanzu an jefo da'irar mashi ina zai taba? Sahabbai. To su ma aka bata maka su, aka zagi sai na Abubakar, aka zagi sai da Aisha, aka zagi sahabban manzon Allah da yawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah yanzu wanda yake so yayi batanci in ya tashi in ya jefo mashin shi ina ya nufa direct? Kan manzon Allah. Dan haka al'ummar musulmi mu tarbiyyar da ya kamata mu koma akan ta shine manzon Allah ma ba shine shi tattaunawa sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu sallallahu alaihi
In bakinka yana kaikayi zaka zagi wani, zagi malamin unguwarku. Eh, a dawo kasa. Wannan zai sa ka da dama dama dai idan ka zagi malamin unguwa da dama dama baka kafirta ba. An da ya ce wani mara kunya ne. Amma manzon Allah an taba shi a shiga musulunci ne? Wai shin akwai musulunci ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam? Babu. In ji akwai wanda ya sai shiga musulunci in ya ce la ilaha illa ba zai faɗi Muhammadu Rasulullahi ba? Amma akwai wani abu da na ji waɗancan mutanen suna inkari, amma kuma wallahi gaskiya ne, ilimi ya tabbatar. Da mutum zai zo shiga musulunci ya ce ashhadu Allah ilaha illallah, sai ya yi shiru. A ce ka ce ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, sai ce ba zai faɗa ba. To wannan bai shiga musulunci ba. Amma da mutum zai zo ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah,
Sallallahu alaihi wasallam.
malamai suna ansa tuban shi, suna ansa musulunci shi. Ko bai ce la ilaha illallah ba, kun san dalili? Shi addini Allahu da Muhammadu ake so a hada. Haka ne? Allah ka bashi allantaka, manzo Allah ka bashi manzanci, haka ne? To a la ilaha illallah ka gano sunan Muhammadu? A Muhammadun Rasulullahi fa ka gano sunan Allah? Ashe al Muhammadu Rasulullahi a hada Allah da manzo Allah.
Sallallahu
Daga inda kace wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, sai da ka yadda da Allah, ka yadda har yana aikowa, kama yadda ya aiko Muhammadu. Da haka ka shiga musulunci. Amma da zaka ce la ilaha illallah, to an ji la ilaha illallah, waye Rasulullahi? Sai ka ce ni ban ma yadda Allah ya aiko kowa ba. Da Allah musulmi ne? Amma in ka ce wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ka yadda akwai Allah, ka yadda yana aiko manzanni, ka ma yadda ya aiko Muhammadu. Da haka ka zama musulmi. To la ilaha illallah tsuranta ba za ta saka musulunci, amma Muhammadu Rasulullah zai saka musulunci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu wannan Muhammadu shine za a tsaya ana tattauna issue akan shi, wai maganan neman taimakon shi ko ba neman taimako ba. Amma ni mas'alan da sauƙi na kalle ta ba. Abu ne aka zo da alkhairi, aka zo masallacin nan, sai aka ce ga alkhairi, duk sai muka ruga muka ce mu muna so. Sai wani ya koma ce wallahi ni ba na so. To da Allah shi da ya ce baya so, mai alkhairin ya cuta? Ya cuci kan shi ne fa. Tunda mutumin nan ya ce baya son taimakon manzan Allah, wasu suka wa anahu alaihi qaumun akharuna, wasu suka taya shi. A to menene? Wai da Allah in tambaye ku, da Allah in tambaye ku, yau da duk al'ummar duniya gaba ɗaya za su haɗu su ce kai mu fa mun yi mitin yau ba mu yadda la ilaha illallah ba, ba mu yadda Allah Allah ba ne. Da Allah an rage Allah taka Allah? Wai da muka haɗu ma muka ce la ilaha illallah, mun yadda Allah Allah ne, me muka ƙara wa Allah? Da Allah akwai wanda in ya faɗi la ilaha illallah Allah yana amfana ne? Sai dai mu mu amfana ba. Da Allah yau da duk duniya za haɗu mu ce kai mun fa mun sake tunani, wallahi Muhammadu ɗin nan ba Rasulullahi ba, shikenan ya tashi daga Rasulullahi.
Ashe mu ne muka cutu. To da muka ce mun yarda Rasulullahi ne, waye amfana? Shi muka amfana sallallahu alaihi wasallam ko kanmu? To dan Allah mu daina kashe kore a wannan kitsin. Maganar nan guda ɗaya ce, in ma za mu damu, mu damu akan waɗanda ake cutarwa, su ba su gane sirrin ba, ana cewa addini ake koya musu. Amma da a ce mutum ya riga an bar shi ya gane da kan shi ne ya zaɓa ya ce ni fa taimakon nan na Muhammadu Rasulullahi ba na buƙata, sai mu ce wani ma ya riga ka sunan shi Abu Jahil.
Gaskiya ne.
Eh mana, ya riga ka sunan shi Abu Jahil. To kuma sai me da ya ce bai san taimakon manzon Allah? Gashin mu ba mu ga manzon Allah ba, ba mu ga wanda ya gan shi ba, mu ga wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga manzon Allah ba, kuma mun zo mun ce muna so. Da haka Abu Jahil ya ji kunya. Da Allah, haka ne ko ba haka ba? Muhammadu Rasulullahi lokacin da Abu Jahil ya ce ba na neman taimakon ka, da Allah yanzu Muhammadu Rasulullahi kasa ya kare ko sama? Kun ce sama yi ko? To ba ku gano ba har yanzu yana nan inda yake. Saboda ai da muka yi yawa ba mu daga shi sama ba, ba muka daga shi sama ba, yana nan inda yake a Rasulullahi. Manzo Allah ba sama ba, ba kasa ba, yana nan inda yake sallallahu alaihi wasallam, shine dai Rasulullahi nan. Dan haka dan Abu Jahil ya ce baya so, to dan Allah dan Annabi, yadda Abubakar ya makance ya so Annabi, ya kurumce ya bi Annabi, ya samu zuri'a, mu bakin ciki kashe Abu Jahil shi kai ya samu. To da Allah, wai in Abu Jahil bai samu mabiya ba, Allah da ya rantse ce zai cika wuta, da mu zai cika ta, mu masoyan Annabi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya farantse sai da ce la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi. Da Allah, jinnati wan nasi da mu masu san manzo Allah ne?
Sallallahu alaihi
Da mu ne za a cika jahannama? Kai ka yadda? To kuma Allah ya ce tana da rabo. Ya za ka yi ne wani Allah in baka kawo wani ya ce bai san manzan Allah ba? Shi ko ba yadda ake shiga aljanna sai an so manzan Allah.
Sallallahu alaihi
Da kaga wanda ya ce ni fasinjan wuta ne, ya ki manzan Allah ne. Dan Allah akwai na wayan wannan? To kana so Allah ce zai cika wuta, ka ce ba haka ba? In fa babu irin waɗannan, to kila da mu za a cika wutar ko? To ai ya ce sai ya cika. Da haka yadda Abu Jahil, yadda sai Abubakar ya samu masoya, ya samu wakilai, magada nake san cewa ya samu magada, mu kenan masan manzo Allah ba ji ba gani.
Gaskiya ne.
Bari in ba da wata kisa sai in aje, saboda kar a riƙe mutane da yawa, kuma duk ga malamai suna nan. Yadda muke son Annabi a makance ɗin nan a ruɗe, wallahi ba mu kai raba raba abin da sana Bakar ya ba. Manzo Allah ya je Isra'i ya dawo. Radda ya dawo ranar Litinin da safe da hantsi, kamar wajen ƙarfe 10, alaihi salatu wassalam. Ka san kafin ya je Isra'i da Mi'raji, kafiran Maka sun yi wata shawara. Da in yana magana suna zuwa su taru dan a mai izgili. To daga nan sai a gane ai wannan taruwan da ake kamar ana janyo masa jama'a don ya aika saƙon. Don haka a cikin masu izgilin ɗaya biyu sai su gane, sai su dawo su bi manzo Allah. Sai a gane oke, ashe taruwan ma da ake da izgilin yana bashi wata dama. Sai suka yi taro suka ce daga yau kar a ma ƙara zuwa wajen Annabi. Don haka sai suka ɗauko mawaƙa daga ƙauyuka, ƙwararrun mata masu iya waƙa, sai suna zuwa suna yi aje su dandali dandali. In ma kana sha'awan jin wani abu mai ban mamaki, je ka saurari wance, je ka saurari zabiya wance, kar ma ka je wurin Annabi. Wa qalu la tasma'u li hadha alqur'ani wal fihi.
La'allakum.
Kar ku ƙara sauraron Annabi, ku je ku nemo waɗanda za su yi ta yin lagau suna ɗauke hankalin shi lokacin da ke isar da sako. To lokacin da manzo Allah ya Isra'i da Mi'raji, a wannan marhalar ake, amma daina zuwa inda yake, ba ma sai an zo masa na ji saƙon ba kowa. Duk wanda gani tare da manzo Allah mumini ne. To shi mumini already ai sai dai a ci gaba da tarkin imanin shi. Yanzu saƙon ga wanda bai ansa ba ake so isar, to ba sa zuwa. An fahimta? Alaihi salatu wassalam, ranar Litinin da safe sai fito, sai wani zama haka. Kun ga yadda nan irin wannan zaman me yake alamtawa?
Damuwa.
To haka alaihi salatu wassalam ne. Kun san damuwan shi? Ba zai ba da labari mutanen Makka za su karyata shi wani, ai ya saba da wannan. Ya faɗa a ce ba a yadda bai fara ne da Allah. Da in ya faɗa ana yadda ma da an rage kafiri a Makka yanzu. Ai abin da ya sa ma har aka rage kafiri a Makka, dan in ya faɗa ba a yarda ne. Da haka Annabi baya taba damuwa dan ya faɗa ba a yarda ba, ai dama abin da ya isko kenan. Abin da ya dame shi da Allah, ya za a yi mutanen nan su ji wannan saƙon? Sun daina zuwa, ya za a yi yanzu su zo? Shine damuwar manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abu Jahal yana fitowa ya sha kwana sai ga manzo Allah a haka nan. Ka san maki idan ya ganka cikin damuwa ya fi kowa jin daɗi. Shi yasa ya an tambayi sai na Ali alaihi salam, aka ce kai mun lura baka fushi, in ma ranka ya ɓaci ba a ganewa, menene dalili? Sai ce dalilin guda ɗaya ne, shi duk ranar da aka ga ɓacin rai a fuskata abu biyu zai faru. Masoyina zai ji baƙin ciki da damuwa saboda ya ga masoyin shi cikin damuwa. Maƙiyina zai yi dariya Ya ce to ni kuma ina kiyayewa har abada ba zan faranta wa maƙiyina ba in bakanta wa masoyina.
Allahu akbar.
Ya ce in ku na yi haka, to kawai in dai zan nuna damuwa, to duk inda masoyina yake na bakanta mai, kaga ban kyautata masa soyayya ba.
Gaskiya ne.
Duk inda maƙiyina yake na faranta mai, to nan me zan faranta masa? Ya ce shi yasa nake haɗiye fushi, ba mai ganin damuwa a fuskata. To alayhi salatu wasalam, da Abu Jahil ya gan shi haka, sai gane lalle akwai wani abu, sai yayi murna, yau ya ji daɗi, ya ga wani yanayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya react din manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya zo ta shi, ya dafa shi, ya ce ya Muhammad hal min jadid?
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka yake masa yanzu masa izgili, ya akwai wani sabon labari ne?
A.
Ko yanzu ma ba haka muke yi ba? Wane ya akwai sabon labari ne? Haka ya tambaye shi, hal min jadid? Sai ce ƙwarai. Sai ce to ba mun sha. Sai ce jiya da daddare bayan kowa ya yi bacci, dare ya yi tsakiya, na je Kudus, amma na dawo kafin asuba. Ya jira kafa ya kalle shi, ce Muhammadu, maimaita mu magana na yanzu. Ya maimaita, ya ce jiya bayan kowa ya yi bacci na fita daga nan na tafi na je Kudus, kuma na daka asuba.
Kuma ya nisan Kudus ɗin?
Kuma nisan Kudus a lokacin idan ba a hanya za ka yi kwadago ka samu guzuri ba, inda guzurinka a hannu kawai sai dai ka tsaya ka buɗe ka ci ka wuce, kwana 40 ake zuwa.
Kai.
Sai ce na je jiya cikin dare, na dawo yau da safen nan da ka gani jiya daga can nake.
La ilaha illallah.
Shi kuma Abu Jahil ya sha zuwa, ya san garin.
Na'am.
Ya kalle shi ce Muhammadu, wai ka san me kake faɗa kuwa?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce wallahi na san me nake faɗa. To yanzu wannan abin da ka faɗa dan ka rena ni ne ka faɗa min, koko in zan tara ma jama'a garin nan kowa ya zo zaka iya faɗa musu? Kaji manzo Allah ya fara samun nasara ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce ai wallahi kowane ne ya zo nan zan maimaita masa. Yanzu in na tara ma jama'a garin nan nace ka maimaita, zaka maimaita? To shi ko dama abin da ya fito manzo Allah, jama'a gari su zo su saurara, in ya so duk mai karyata ma karyata, ai ya saba. Ya za a yi su zo? Yau sai Allah ya turo maki yawa manzo Allah aiki. Har yanzu ban zo mahallin shahid din kissar ba, in na dira kanta kai tsaye ban yi wannan shimfiɗar ba za a gane me nake son faɗa ba. Shi yasa na yi wannan shimfiɗar a gurguje ma nake bi, ban fassara bayanin sosai. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yau maki zai masa aiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abu Jahil sai fara bin layi layi, majalisa majalisa, ku tafi ƙofar gidan Muhammadu akwai labari gari nan zuwa. Aikan ya zo kowa ya taru. Abu Jahil ya zo ya ƙetaro saboda an cika fa. Ya zo zauna gaban Annabi ya ce to Muhammadu, kalli jama'a. Ya kalle sai ce faɗa musu abin da ka faɗa mu. Mugu wai shi yana ganin ya ƙure ko za a yi walakanci yau. Ya ce faɗa musu abin da ka faɗa mu. Manzo Allah ya kalle su da confidence ya ce jiya da daddare bayan kowa ya yi bacci na je Kudus, na dawo kafin asuba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me ake ba ihun izgilanci ba? Kayya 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 kayya. Ana wannan ihun sai ga sai na Abubakar baya gida lokacin da abun ya faru, ya fita, yana zuwa ga ƙofar gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai na Abubakar dan kasuwa ne, ya san Kudus farin sani, ya san kwanakin da ake kwashewa kan aje. Da haka sai ga wannan taron, sai zo ya buɗa ya buɗa ya shigo ga manzan Allah.
Sallallahu alaihi
Ya ce ya Rasulullah, me yake faruwa? Miyagun nan suka tsare ka ƙofar gida. Kafin manzan Allah ya magana, sai na Abubakar, sai Abu Jahil lanatullah alaihi ya ce sai na Abubakar, ya ce jira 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 jira, kai ne dai mutumin da duk abin da abokin nan naka ya zo faɗa yadda kake ko?
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Ya ce ƙwarai kuwa. Sai ce to yau ya zo da abin da kai ma ba za ka yadda ba. Ya ce annabi ya faɗa abin da ba zan yadda ba. Ya ce wallahi yau kai ma da ba za ka yadda ba. Sai ce to menene? Sai ce ka san Kudus? Ya ce na san Kudus. Ya labarin tafiya, kwana nawa ake faɗa bar? Sai ce to mutumin ka ya ce jiya da daddare bayan kowa ya yi bacci wai ya je ya dawo kan asuba, ka gan shi nan.
A'a.
Ka san mi suna Bakar yayi? Kawai sai kalli manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, kai ka faɗa musu?
Radiyallahu anhu. Sallallahu alaihi wasallam.
Kawai shi abin da yake so ji kenan, maganar da ta fito daga bakin annabi shi ne screen din shi kadai.
Na'am.
Ya Rasulullahi, kai ka faɗa musu? Sai ce ni na faɗa Bakar. Sai ce to wallahi ya Rasulullahi, ba ka ce musu ka je Kudus jiya da dare ba, in ka ce musu ka je sama ka dawo wallahi zan yadda.
Allahu akbar.
Manzan Allah sai ce to ai saman ma na je.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haba, sai ihu ya ƙara gaura, ya ziga shi, ya ziga shi.
Ah.
Menene mahallin da nake son faɗa a nan? Shine Duk yadda muke son manzan Allah ba awo, sai na Abubakar ya shige gaban mu.
Sallallahu.
Shi abinda kawai ya so ya ji daga manzan Allah, ya Rasulullahi, ka faɗa.
Sallallahu alaihi
Ya ce wallahi na faɗa. Ce to ai Rasulullahi, in dai daga bakinka ta fito, ba maganar Kudus ake ba, ka ce ma ka je sama ka da, wallahi zan yarda.
Na'am.
Wa saddaqa bihi. To anan ne manzan Allah ya sanya masa Siddiq. Siddiq mai gaskatawa, ba sadiq ba.
As-siddiqu.
Siddiqu.
Yawan gaskatawa.
Mai yawan gaskatawa. Dan haka shine sai na Abubakar. To wannan layin shine nawa? Na sai na Abubakar. Wancan layin na annabi ya faɗa a yi musu a riƙa ganin kawai bai isa ba. Layin waye?
Abu Jahl.
Da Allah, da mu da waɗancan suwaye irin wancan layin?
Su ne Abu Jahl musulmi na Abubakar.
To alhamdulillah, kaga mun gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Abubakar yayi zuriya, Abu Jahil shi ma na nan da nashi, suna ta ƙara yawa, suna ta ƙara yawa. To ana ƙarshe in gintse kissar ƙarshe da ana wannan haniyar, sai wani dattijo mai hankali, ba musulmi bane, cikin kafiran, sai ce ku ai ba a haka, ai yanzu in kuka ce ba ku yadda ba, ku yadda ba, ai ba dalilin kure. Mun san dai bai san Kudus ɗin nan ba, dan haka ku tambaye shi labarin masallacin Kudus ya kwatanta muku ya yake, tunda ya ce ya je ya shiga har ya yi sallah.
To.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Da ya je, hankalin shi ma ba akan ya tsaya kalli ya ginin Kudus yake ba, ƙofa nawa gare shi, taga nawa gare shi, ya hasumiyan shi, ya ginshiƙan shi, duk ba wannan bane.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai kamar an zo an aje shi a wani transit ne, shi da zai je al'arshin Allah ya tsaya na kalle kallon lakar da wasu suka hada suka gina.
Oh.
Dan haka ba ta nan yake. Da dattijan ne mai wannan tambayar, manzo Allah sai san da kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya tabbata ba zai iya sifanta musu masallacin ba dan bai tsaya ya kalla ba, ko ba zai musu ƙarya ba, alaihi salatu wassalam. Ya dago kai da niyyar zai faɗa musu ni ban san yadda masallaci yake ba. Da Allah idan ya faɗa menene za su yi? Ba ƙaryatawa ba? To dama ita suka yi ɗazu, ita suka yi jiya, me damuwa? To ai da a ce da sun gaskata, yanzu in ya faɗa haka ne za su kubce, shine za a damu. Ai daman bakinta su ce ba su yadda ba, ko shine abin da suka faɗa ɗazu shi suka faɗa jiya da shekaran jiya.
Ƙwarai.
Daga kan shi da yake zai musu bayani, sai ga Jibrilu a gefen manzan Allah.
Alaihi salatu.
Kaga kamar da raɗin nan tawa haka ya ciro masallacin Kudus yawa manzan Allah haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ya Rasulullahi, Allah ne yake gaida kai, ga masallacin, kalle shi kawai, kwatanta musu yadda yake. Wannan abun masallacin ne. Haka ya riƙa juya mai shi, ya kalla ya ce guri kaza kaza ne, ƙofar shi tana wuri kaza, akwai ƙofa wuri kaza, in kai tafiya. Da ya gama sai birkita mai ciki, ya juya mai ciki, ya ce nan kuma cikin masallacin da yake, musu bayani. Shine shi Abdurrazzaq radiyallahu anhu ke faɗa a cikin kasidan shi, ce izan Jibril yarfa'uhu yuqallibuhu yusawwibuhu wa rabbu sidqi yanqutuhu bi kulli alwasfi bayyanahu Muhammadu sayyidul bashar.
La ilaha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya wasif al-aqsa ataita bi wasfihi fa ka'annaka ar-rassam wal banna.
La ilaha illallah, sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine shi Abdurrazzaq ya ce Abubakar yusaddiquhu, Abu Jahl yukazzibuhu, Abubakar yusaddiquhu bi imanin yuthabbituhu yaqinan hina ulhimahu Muhammadu sayyidul sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi
wasallam.
wasallam. Ta haka zaka wasu Muhammadu sayyidul bashar. Da ayi mun afuwa, na ci lokaci da yawa, ga malamai na kuma za su yi magana, afuwa.
A ƴan uwa, alhamdulillah, a mun gode wa Allah. Wannan shine bambancin majalisanmu da bambancin majalisan wasu. Mu jin daɗinmu da kwanciyar hankalinmu yana cikin ambatan manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In kaga mun samu farin ciki, to an ambaci manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
In kaga mun samu bakin ciki, mun ga wanda ya kartani darajar manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu yanda Sheikh Munir yake sifanta mana, ku duba yanda manzo Allah ya bashi wannan. Shine wani mawaki yake cewa baitin da na ja, ya wasifal aqsa ataita bi wasfihi, ya wanda yake sifanta masallacin Qudus, ka zo mana da sifan masallacin Qudus, faka annakar rassamu, kai ka ce annabi ne architecture da ya zana masallacin.
La ilaha.
Awil banna'u, ko ka ce manzon Allah shine maginin da ya gina masallacin, da yadda manzon Allah ya bawa kafiran Makka sifansu. To yadda kuka ga Sheikh Munir ɗin nan ya faɗa, wallahi abubuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba hankali baya riskan hakikanin manzon Allah, domin inda hankali zai riski hakikanin manzon Allah, da kafiran Makka da su Abu Jahl suna da hankali, da sun yadda da abin da manzon Allah ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu.
Abin da ake so a lamarin manzon Allah, imani da kyakkyawan tasdiki, shine sifar Sayyidina Abubakar. Ya zama da ka samu kyakkyawan imani da kyakkyawan tasdiki. Kar a zo ana faɗan manzon Allah mutum yana jin annabi bai kai ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ba a hankali, ka ba a hankali, ka ba a hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba Allah ba ne, annabi ba dan Allah ba ne.
Amma kar ka zo duk matakin da aka kai, kun kai annabi matakin da bai kai ba. Wayyo dan uwa, ka ba a hankali, kai a hankali. Magana ake akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ya samu mukamin da mala'ika Jibrilu alaihi salam, mala'ika Jibrilu ya zo gurin da bayan manzon Allah ya Isra'i da Mi'raji, ya tsaya a wani guri, manzon Allah ya ce zo mu tafi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ba a mun izini ba, ya ce da zan kusanta da taki ɗaya ɗani ɗaya in shige yadda aka yi mun umarni, ya ce lahtaraktu, da na ƙone. Ya ce amma kai kuma manzala a lokacin ya je mukamin da babu mala'ika muƙarrabi, babu wani manzo mursali, babu wani halitta, manzala sallallahu alaihi wasallam daga shi sai rabbul alamin sallallahu alaihi wasallam. Da kan wa riƙe manzala gurguje yan uwa kafin mu ba shi ladi, shine zai zama miskul khitam. Ga shi Muhammad Nasir da Allah cikin minti ɗaya ko biyu saboda a sake yan uwa. Shi Muhammad Nasir zai yi mana, Allah ya saka Sheikh Munir da alkhairi. Waɗannan su ne irin wato jagorori da malamai da Allah ya ba mu a cikin ɗariƙan Tijjaniya, sai mu gode wa Allah, alhamdulillah. Shi Muhammad Nasir an gama sai a ba shi ladi.
Alhamdulillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam.
Alhamdulillah, muna ƙara godiya ma Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya sa duk ibadun da muka yi karɓaɓɓu ne. Kamar yadda mun ji jawabi game da yan uwa a kiyaye haƙƙin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh Munir ya yi mana jawabi wanda kowa zuciyarsa ba dan dai cewa rana ne na Juma'a ba mai ɗan ƙanƙanin lokaci da za a ce a yi ta yi har gobe.
Gaskiya ne.
Saboda manzo Allah sallama ya da daɗi in ana faɗin shi, duk mai imani da yana jin zuciyarsa yana sakewa. Wannan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Babu wani labari mai daɗi kamar labarin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma babu wani ko annabi ne shi wanda Allah ya halicce shi da za a ji labarinsa tun daga haihuwa, girmansa, rayuwansa, cikin gidansa, wajensa, abokansa, har kuma barinsa duniya in ba Annabi Muhammad ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowa ya an samu wa'in wa'in, amma banda Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya haddade shi, ya tattara jawabansa. To kamar yadda Shaka Abu Fati ya dan ƙara jawabi, ni ba magana zan ba, kawai dai kamar sallama ne tare da yan uwa saboda lokaci ya ja. Amma abin da zan ƙara mana shine a tunatarwa ne game da abubuwa guda uku ko huɗu. Shine yan uwa mu kiyaye haƙƙin Allah madaukakin sarki, mu kiyaye kuma haƙƙin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mu kiyaye haƙƙin iyayenmu, mu kiyaye haƙƙin makwabtakanmu, mu kiyaye haƙƙin mu'amalanmu da bayin Allah, mu kiyaye kuma haƙƙin abin da ke tsakaninmu hatta da mu kanmu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin haƙƙin Allah na farko shine a bauta ma Allah tare da girmama Allah. Haƙƙin manzan Allah kuma shine duk abin da ka samu a wajen Allah ka san menene silan samun ka, shine Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi.
Yau dukkan mu ba dan Annabi da babu masallacin nan.
Gaskiya ne.
Wani hala yana gidan disco yana rawansa, wani na nan yana shan sigari ko wiwi, wani ma hala ya sha totalin ya kwanta ya bacci. Amma saboda manzan Allah yau ga kana cikin masallaci, a ce iya wannan ne kadai abin da manzan Allah ya maka, a ce iya musulunci ka samu sallan juma'a ɗaya tak a rayuwanka, a ce dalilin manzan Allah ka samu, ya kamata ka manta Annabi Muhammadu? Ashe Annabi na da girma a kanmu. Sunan mu ba mu samu ba sai dan wane? Sai dan Annabi. Dukkaninmu nan mun ji sunan wasu kafin zuwan musulunci. In kai kace Bahaushe ne kai, su suna Abdulrahman, Abdulmalik, Muhammad, Anas, Abu Hurairah ne ba sunan Hausa ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suna Hausa ka ji gatari, fatanya, dare, tukunya, gardi ko haka sunan yake, baki, fari, ja, Jatau. To su Jummai ma sun samu ne bayan musulunci. Su dan Juma'a sun samu ne bayan musulunci. Sunan min haka sunan da ka ji shi barkatai. In kuma ka suya ta can ne ka ji an ce John, Peter, waye waye zaka sunan yake. Amma saboda musulunci ka samu suna mai kyau, ka zo ka samu aure. Ba dan musulunci ba da dukkan mun nan ba wanda in an yi magana aure kowa ya dai shi, domin baka san ta aka haife ka ba. Amma dalilin musulunci kowa ya zama dan aure. Wannan waye mana wannan? Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan musulunci kowa ya samu tarbiyya. Domin ba dan musulunci ba da baka girma ba, da hala mahaifiyar ma an kashe ta tun tana jaririya. Kafin musulunci da an haifi ɗa mace, uba zai cewa aka haifa, an ce mace sai ko sai ransa ya baci. Daga nan zai fara fushi har ta girma, tana fara girma ya je bizne ta a rami. In kai ɗa ne namijin kuma a mai da kai bawa, wasu su sace ka, wasu su yi kaza, wasu su yi kaza. Manzo Allah ya zo ya yanta mu, bai bambanta tsakanin fari da baki ba, bai bambanta tsakanin ja Da wanda yake kore ba, bai bambanta tsakanin dogo da ɗa kai, hatta koma waye.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ce la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin illa bit taqwa. To wannan daidaitawan, sannan annabi ya kawo mana tsarin mulki na adalci. Ba dan fa musulunci ba, wallahi wasu da yawa ba dan ga muku, kana tafiya kai wanda ya zo ya ɗauke ka, to bai tsoron Allah, ba tsoron Allah. Annabi ya kawo tsarin shugabanci. Kuna ganin yadda dabbobi suke, wanda ya fi ƙarfin ƙaho ya zo coki wannan, da haka za mu yi rayuwa. Inhum kal an'ami bal hum adal. Allah ya tsare mu. Ba zan tsawaita ba, amma dai mu kiyaye haƙƙin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka mu kuma Sheikh Munir da alkhairi, ya mai da shi gida lafiya. Shi kuma Sheikh Hadi, kakakin faida, wanda jiya mun yi taro ko shekaran jiya mun yi taro baya nan, to gashi nan dai yau shi ma yana nan, za a ji daga bakinsa. Ga zakin faida Sheikh Abdul Fati. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko ni ina cike da farin ciki bisa zuwan waɗannan manyan malamai. In ba manta ba, shekaru da suka wuce akwai babban shehinmu Farfeso Makari ya zo wannan wuri da kansa wannan waje. Allah ya saka masa
Lokacin muna gini ne ma.
Muna gini.
Muna gini a lokacin ba. Sannan kuma ga Sheikh Gwani Ayuba
Sheikh Goni Ayuba.
Sheikh Maɗace ma ya
Yobe. Sheikh Madate su ma sun zo nan wurin. To sannan kuma ga Sheikh Munir, wanda mukarrabi ne ƙwarai zuwa ga Farfesor Makari. Allah ya saka musu da alkhairi. Kamar yadda kuke gani, wayannan matasan malamai wanda alhamdulillah gwagwarmaya da muke yi kullum tare muke yi da su. Babban hadafinmu shine kare martaba da mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ya faɗa mana ɗazu cewa Sayyidina Abubakar yadda yake son manzan Allah, duk abin da za mu yi ba za mu kai saƙon manzan Allah ba. Amma ana gane difference ɗin da wani waje guda biyu. Na farko tukuna, kai da ka samu kanka, za ka irga kanka a cikin wanda in an ce manzan Allah ya kai abu kaza, kai ka ce manzan Allah ya fi haka, ko kuma kana cikin wanda duk abin da aka faɗa wa manzan Allah, hankalinka farkon abin da zai kai, shin wannan abun ba a haɗa Allah da manzan Allah ba kuwa? Ba a bawa manzan Allah kaza ba? An sa ka a cikin kokonto wajen raina manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai sahabban manzan Allah, in manzan Allah ya yi kaki za su karɓa, za su cafe shi. In manzan Allah ya yi bawali za su ɗauka. In manzan Allah ya yi ƙaho za su ɗauka su sha. Sahabban manzan Allah, yaya kake tunanin waɗannan mutanen da za a yi su zamanin manzan Allah za su yi wannan? Alama ya nuna ba za su yi ba.
Za su yi wallahi.
Saboda me? Saboda sun raina manzan Allah. To ni abin da nake so in gaya mana, bai yiwuwa yanzu wani mutum ya zo a ƙarshen zamanin nan ya ce zai taɓa manzan Allah a kaikaice, ya ce baya son taimakon manzan Allah, ya ce maka ai ni maƙiyin manzan Allah ne, iya baɗi ga kan kana da matsala da shi ne, ya zama kafiri. Amma me zai gaya maka? Zai ce maka zai tsayi da wani abu, shine tauhidi. Kamar yadda su ma munafukan zamanin manzan Allah, su ma mai suke cewa? Wai zaki da lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun.
Ta'ala Ala innahum humul mufsidun.
Ko ba haka ba? In an ce ku bar bata addini, ku daina barna a doron ƙasa, sai su ce a ba barna muke yi, gyara muke yi. Kamar dai yadda wa'annan suke cewa mai su ma suna gyaran tauhidi ne. To haka wa'ancan ma suke faɗa. Hakan nan kuma in an ce su zo wajen manzon Allah, manzon Allah ne ma musu gafara. Wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah lawaw ru'usahum wa
Yastaghfir lakum rasulullah lawaw.
Wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun sawa'un.
ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. Me suke gani? Suna ganin manzon Allah bai kai ba. To su ne waɗannan mutane a wannan zamani suke fitowa da irin waɗannan maganganu mugaye akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kowa ya gyara zuciyarsa. Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi yana gaya mana kullum, idan mutum ya fi ka san, ya fi ka kuɗi, ya fi ka komai, ya fi ka yana da kuɗi a banki da bankaɗe, kai kuma ka fi shi son manzan Allah. In ka fi shi son manzan Allah, shikenan. Sannan su kansu sun san mu ɗin nan layin mu layin Annabi Muhammadu. Kamar yadda wani malami kwanan na gan shi, Sheikh Bashir dan Sheikh Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, ya buga wani misali mai kyau. Yace da suka zo suka ce ba ma son taimakon wani, ba ma son taimakon Shehu Tijjani, ba ma son taimakon, sai suka ce ko manzan Allah, wal iyazu billah. Kaga sun san ashe su Shehu Tijjani, su Shehu Ibrahim Dukkan su layin su ɗaya ne da manzan Allah. Kaga da sai su ce ko Fir'auna ma ba masu, sai suka kawo manzan Allah. Sannan kwanan nan ga wannan babban malami, wannan Sheikh Abdul Fatai, suka yi masa wasu abubuwa. Wai don me? Wai saboda ya ce in akan manzan Allah wanin banza. In kana son manzan Allah, don ce malamin ka banza akan manzan Allah har za ka yi magana? Ba su taba magana wanda ya kai mai muni sai da ya faɗi wannan magana, saboda mai sun raina manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka lallai matafiyar mu shine girmama Annabi Muhammad, mu kambama manzan Allah, mu girmama manzan Allah. Ɗalibanmu da gidajenmu da matayenmu duka mu cusa musu son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hanya mafi sauƙi wanda kuma manzan Allah ya riga da ya bayanai ba lokaci. Insha Allah ta'ala muna addu'a wa shi Sheikh Munir, Allah ya kai shi gida lafiya. Sauran malamai da suka zo wannan guri, Allah subhanahu wataala ya mai da kowa gidansa lafiya. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan masallaci Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Allah subhanahu wataala ya ƙara ɗaukaka mana area mu nan gabaki ɗayansa. Allah ya ba mu lafiyar zaman lafiya a Najeriya da duniya gabaki ɗaya, duniya musulmai, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ga zaman addu'a.
Sai shakka ya mana sa.
Fata salatul fati.
Amin. Amin. Alhamdulillah.
Akramakumullah. Barka dai. Alhamdulillah, masha Allah. Sai suna lafiya. Akramakumullah, ya himma, ya ƙoƙari. Alhamdulillah, akramakumullah.
Dattijo, Sannu, sannu baba.
Alhamdulillah, akramakumullah, akramakumullah. Alhamdulillah. Masha Allah.
To kai in ka gaisa ka tashi. Yawa yaran kun gaisa ku tashi, madalla, sannun ku, Allah ya albarka. Ayi a hankali, ayi a hankali. Masha Allah. Allah ya dafa, sannun ku, sannun ku. Masha.